Sanye da kakin soja cikin ɗamarar yaƙi aka hangi shugaban ƙasar Chadi Marshal Muhammad Idris Deby Itno ya jira a dajin Wadi Fira da ke gabashin ƙasar, inda ake fuskantar rikici tsakanin wasu al'ummomi masu mabambanta ƙabilu. Shugaba Kaka, kamar yadda wasu ke kiran shi a ƙasar Chadi, ya kasance soja ne kamar shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES kafin zaɓen shi ta hanyar tsarin demokradiyyar ƙasar. Dama lokaci zuwa lokaci akan ga shugaba Muhammad Deby yana ɗaukan irin wannan mataki, lamarin da wasu 'yan Nijar kamar su Usman Dan Fodiyo ke yabawa da shi, har suna ganin abin da ya dace ne shugabannin ƙasashen AES su yi koyi da shi.
Shugaban ƙasar Chadi ne yanzu abun a yaba mushi ne, kuma wannan daman 'yan magana sun ce barewa batta gudu ɗan tere rahi. Ma'aikin shi ma wannan salon ya ɗoka na huta fagen yaƙi, wanda a wannan yanayin ne ma har ya rasa ranshi, kuma gashi ɗan shi bai kare ba ya huta don gwadawa ƙasar shi shi jarumi ne kuma yana tare da talakan shi. Haka ya kamata a ce shugabanni na soji sun yi huta fagen daga. Wannan nake ga ƙalubale ne ga shugabannin sojoji na masu mulki a yanzu, ganin yaro ƙarami na Chad ya yi ɗauki wannan salon. Haka ya kamata a ce sun yi.
To sai dai wasu 'yan Nijar irin su Sidiku Adamu na cewa ba su ga abin koyi a tattare da abin da shugaban na Chad ya yi ba, sakamakon bambancin manufofi da aƙidu tsakaninsa da ƙasashen AES. Kamar yadda ya ce waɗannan ƙasashe ba su da matsalar rikicin ƙabilanci.
Na farko, Kaka Idris Deby mu yanzu ba model mu ba ne, saboda yana buga sa buga taiki. Wani lokaci ka ji shi da horon shi, gaskiya ba mu yarda da shi ba, model mu ba ne. Abu na biyu, mu ban mu da rikicin kabilanci. Kenan ban ga dalilin da hal za a ce shugaban kasa sai ya tashi ya je yana neman ya sasanta kabilu. Kuma wannan shugabannin nan ba wai tsoro ba ne yasa, a'a, ibe force special ne, a daji suke kwamba kahin ya zama shugaban kasa. Haka General Assimi Goita, shanin kanshi ina ne bai je ba ya yaƙi 'yan ta'adda. Ba wai don suna tsoro ba, a'a, mu Allah Ubangiji ya kiyaye mu da wannan kabilancin. Kenan babu ma wannan rikicin balle har a ce ya gagari wakilan gwamnati kan gubernar kan prefe hal a ce wai sai shugaban kasa ya tashi ya zo. Yanzu ko rikicin manoma da makiyaya, da saraki da gubernar kawai su suke kashe wutar.
Ƙasar Chad dai ta kasance tana cikin ƙungiyar da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Mauritania ta G5 Sahel suke, wacce kuma take fama da matsalar 'yan ƙungiyar Boko Haram da kuma rikicin ƙabilanci a wasu ɓangarori na ƙasar. Yayin da ƙasashen ƙungiyar AES ke fama da matsalar 'yan ta'adda masu kai hare-hare a tsakanin ƙasashen uku. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Malam Adamu Mutari ya ce tabbas abin da shugaban ya yi abin a yaba ne, to amma akwai bambanci a tsakanin abin da ke faruwa a Chadin da kuma ƙasashen uku na Sahel.
Abin da yake wakanuwa a nan ƙasarmu ta Niger da Mali da Burkina Faso, sai in ce abin kowanne daban-daban ne, ba irin su ba guda, saboda shi wannan sasanci ne ta yi tsakanin mutane guda 'yan ƙasa suka samu matsala suka yi ɗan kashe-kashe. Mu kuma nan matsalar mu ba irin wannan bace, duk da ma ƙasar Mali su ma suna da irin wannan matsalar ta wasu mutane suke son su wari ƙasarsu da kaza da kaza. Mai mu irin su Niger, su Burkina Faso 'yan ta'adda ne wanda suke adawa da mulki. To yana ganin abu ne daban-daban tsakaninmu da Chadi. Amma yana da kyau tunda duka ƙasashenmu ƙasashe ne na musulmai. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wasulhu khair, shi sulhu shine alheri. A taƙaice dai abin da zan ce kenan, akwai bambanci tsakanin abin da wannan huta da shugaban ƙasar Chad yayi ya sasanta mutanen ƙasar shi wanda suka samu 'yan matsala da kuma abin da yake wakanuwa a cikin ƙasar mu ta AES.
Tuni dai shugaban na Chadi ya nasarar ganawa kai tsaye da waɗansu shugabannin gargajiya da suka wakilci al'ummomin da rikicin ya haɗa, inda suka tattauna kamo bakin zaren matsalar. Yankin gabashin ƙasar mai iyaka da Sudan na fama da matsalar rikice-rikice mabambanta, musamman masu alaƙa da ƙabilanci, lamarin da ya sanadin salwantar rayuka da dama da kuma jikatar wasu mutanen. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.